إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah subhanahu wata'ala cikin ikon da da kudurarsa. ‘Yan uwana mata masu kima, masu martaba, masu daraja, wanda Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da rahamarsa da kudurarsa ya ba mu aron numfashin kasancewa a cikin wannan hall ɗin. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wata'ala kasancewa mu a cikin wannan taro domin taya ƴan uwanmu, ƴaƴanmu, jikokinmu murnar samun mazaje. Kamar ka sani, idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mace ko ya ba wa ƴaƴanmu maza, mu sani cewa ba iyawan ba ne, zaɓe ne na Allah. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓo su ne domin me? Domin ya ba su mazajen aure. Wallahi wata tana zaune ta fi su kyau, ta fi su ilimi, ta fi su kuɗi, ta fi su asali, amma Allah bai ba ta mijin auren ba. Da wannan nake so in ja mana hankali mata, mu sani cewa yanzu yanda muka ga ana mutuwar fuji'a, mutuwa nan da nan ake yi. Idan baki sani ba ki sani, ya kamata duk opportunity da kika samu na bautan Ubangiji ki utilizing ɗinsa. Duk opportunity da kika samu na bautan Ubangiji, wallahi billahi ki ƙoƙari ki utilizing ɗin wannan opportunity, domin Allah ya taimake ki ne ya baki wannan dama. Wata Allah ya bata kuɗi ne, tana cire zakka, tana sadaka, tana kyauta, tana taimaka wa mutane. Wata a ɓoye ma take yi, ba a san tana yi ba. Wata Allah ya taimake ta ya cire mata riya, ba za ta yi don a ganta ba a ce tana yi. Tana yin aikin Allah, wata wallahi ba a san ma tana yi ba, saboda tana son Allah ya tsarkake dukiyarta, Allah ya ba ta aljanna. Wata za a samu hidiman marayu take yi, hidiman marayu take yi a ɓoye. Wata za ki ganta a fili, wata marayun na dangi ne, wata marayun na organization ne take fama saboda tana neman tsira. Wata za a same ta kyautata wa makota take yi, wata za a same ta ba kyautata wa makota take yi ba, a'a. Wata za a same ta aikin da Allah ya ɗora mata, opportunity da ta samu, nurse ce, lecturer ce, a primary school teacher ce, mai sai da tumatir a kasuwa ce, injiniya ce, duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya taimake ta akan wannan opportunity tana ƙoƙarin ta yi. Domin mu sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya kwanta ya mutu, ya ce abubuwa uku ne suke bibiyarsa, abubuwa uku suke bibiyarsa. Daga ciki akwai ilimi wanda ka ba aka amfana da shi daga gare ka. Ilimin, kar ki ɗauka ilimin addini ne kawai, ba wai don ilimin addini kawai ba ne, a'a. Ilimi, duk wani ilimi da kika bayar, idan saƙa kika bayar, kika taimake mutane da shi, za a baki ladansa. Idan har kika zo mai sharan masallaci ne, kika zo kina karantar da yara a bakin masallaci, ko ke ce kullum za ki kora yara su tafi islamiyya, zai taimake ki. Idan nurse ce ke a asibiti, ko Dakta ce a asibiti, ko lecturer ce a asibiti, kina ƙoƙarin, sorry, lecturer ce a makaranta, kina ƙoƙarin fayyace wa yara su gane, yara suna son ki, suna ƙoƙarin bibiyar ki, cikin ikon Allah yaran nan idan suka samu tsira, duk abin da suka samu a rayuwa kina da kaso a cikinsa. To wannan nake ja ma waɗannan amare guda biyu, ba iyawarku ba ne, ba isan ku ba ne, Allah subhanahu wata'ala ya ba ku miji. Abu na biyu da nake son sake ja mana hankali akai shine, so tarin yawa da aka ce gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Ki daina duba hidiman da maza suke ciki ko wulaƙancin da ake miki. Wata wannan wulaƙancin ko kin yi ko kin so shine jarabawan ki, ba za ki tsallake ba wallahi. Wannan wulaƙancin shine jarabawan ki, ba za ki tsallake ba. Wata duk yanda zaki, idan zaki canza maza 10, wa'annan mazan da kika gani haka zaki je yana naki jarabawan ki ne, ba za ki tsallake ba. So idan kika yarda da Allah, shine ubangijin da yake yi, ubangijin da ya isa a rayuwa, Allah cikin ikon zama da kudurarsa zai nema miki, zai sanya ki a matsayin da baki zata ba a rayuwa. Wannan abin da nake so mu gane kenan. Yau cikin ikon Allah da kudurarsa, wayannan sun samu aure, mun taru a nan, ga wasu can a tsaye suna zaune ko kujera ba su samu su zauna ba saboda wayannan amare guda biyu. Menene? Na yi imani da Allah, da yau za a ce An zo ne an ga wata ta ajiye cikin shege, ba wanda zai zo nan don ba kya so a ce kina da alaka da ita. Saboda daraja da kima na aure da martaba na aure, ga shi nan dukkan sa tsaye ne. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sassaka da alkhairi, Allah kuma ya kara muku haƙuri. Wannan ya kamata mu sani, martaba da kima aure da zumunta shi ya kawo su wannan. To ina so ku sani, na yi imani da Allah, mu kawai mun samu ne daga sama mu gaya muku, wataƙila a cikin abin da zan faɗa ɗaya zuwa biyu zuwa uku ya amfane ku. Na sani dai aure duk labarin da za a yi yanzu ba za ku gane ba sai kun shige shi. Aure wata irin ibada ne wanda ba za a gaya miki shi ba, ba wanda yake faɗansa, ba wanda yake faɗansa ki gane sai naki kalan ya zo. Shine aure. Duk labarin da za a miki kina gani kamar "You are the only mosquito in my net, I can't do without you, I can't fly without you, rabin raina, jinin raina, ruwan raina, filan gadona, bedsheet na, kaza kaza." Duk wannan ba za ki taɓa ganewa ba sai ran da kalan naki ya zo. Kuma haka za a zo ana mayar da ke a ce yana cewa ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Wannan yana nuna mana farkon abin da zai taimake ku a gidan aure shine tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Matuƙar kun yi aure ba ku ji tsoron Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki, to tabbas ku rubuta akwai matsala. Shi wannan aure shi yake sa a yi alfahari, kowa ya kafafa a doron ƙasa. Aure shi yake bunƙasa rayuwa, yake bunƙasa arziki, yake bunƙasa ci gaban rayuwa da buri da komai da muka sani a aure ake samun sa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya halicci sammai bakwai, ya halicci ƙasai bakwai, ya ƙara sa halitta, a ƙarshe sai ya halicci Annabi Adam. Mu duba daɗi irin na aljanna da Allah subhanahu wata'ala ya sanya aljanna. Annabi Adam komai an bashi aljanna, amma dai sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya aka bashi mace don ya gani kamar yana buƙatar taimako, sai aka bashi mace wanda aka halicce ta daga aƙarƙarin Annabi Adam na hagu aka halicce ta, Nana Hawwa'u. Abin da yasa aka kira ta Hawwa'u saboda hayyun, an halicce ta ne daga abu rayayye. Wannan kenan. Kin zamanto ko kun zamanto ƙawaye ne wa mazajenku, abokanan shawara, abokanan ina yi bari na bari, abokanan sa su a hanya, abokanan yi musu addu'a, abokanan faɗa musu abubuwan da zai amfane su. Ƴaƴanku wannan kun san shi, mijin da kuka zaɓa, kuka zaɓa aka baku, wannan mazajen kuka zaɓa aka baku. Abu na biyu da ya biyo baya shine ƴaƴan da za ku haifa da ba a san su waye ƴaƴan ba. Ƴaƴan ba su san ku ba, ku ma ba ku san su ba, ba su san iyayensu maza ba, sai dai ku ɗin nan suka sani. Abin da suka zo duniya sai an haife su ba su san ko wane ne. Idan kun tabbatar da ku kun zaɓa musu iyaye maza na gari, alhamdulillah. Idan ƴaƴan mazajen sun tabbatar da sun zaɓa musu mata na gari, iyaye mata, alhamdulillah. Wa'annan ƴaƴa su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Yace ya ku waɗanda kuka yi imani, domin idan ba wanda ya imani ba, ba zai iya tare amanan Allah ba. Ki tare gabanki, ki ji tsoron Allah, ki zaɓi mijin aure, a ɗaura miki aure, a biya sadaki, ya baki wurin zama domin ki kima da mutunci da daraja. In kin haifi 'ya'yan, su zo su kalle ku a matsayin ku na iyaye mata. Yace ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Ya ku wayanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunan ku, uwa uba kenan, daga wata wuta. Wannan wutar makamashinta mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutar mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wata'ala. Allah ne ya gaya mana ku kare wannan 'ya'yan. 'Ya'yan shine ake faɗa inda za a zuba da cikin da za a ɗauka nasu, wani irin tarbiyya za a musu, wani irin ilimi za a ba su, wani irin mu'amala za a yi da iyayensu domin a haife su lafiya, a yi alfahari da su. Wannan kenan. Ta yaya za ku yi wannan alfaharin? Shine sai a je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai inda ake koyon aure. Yau muna da time wastage, ba mu iya time management ba, mazajen mu ba su iya time management ba, ba ma uzuri, ba ma haƙuri. Yadda aka faɗa sallama addinin musulunci kwata-kwata yanzu da dangin miji da dangin mata da maƙota da wayanda suka san dukkan mu yanzu ba ma yi, kowa baya yi. Ka zo gidan amarya, an zo Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala ya gaya mana lokuta wanda ba a shiga kan ma'aurata, ba a shiga gidansu anyhow. Amma yanzu wannan lokutan kwata-kwata ba mu san su ba, ba ma sanin su wannan lokutan. A'a, bayan isha'i a shiga maka gida anyhow, bayan sallar asuba a shiga, bayan ranar lokacin kalula a shiga maka gida. Haka ake shiga anyhow, a tabbanga maka gida, ai sallama, salamu alaikum wa rahmatullah, Salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, so uku ba amsa ba, sai ka ga ai ta sallama so 10, so 5, wanda mun sani cewa in aka yi sallama so uku idan ba amsa ba juyawa kake yi. Amma a ce mutum yana bacci, sai ka ga an ce da Allah je ki tashe ta, ya ce miji na bacci, a je a tashe shi. Wannan tarbiyya duka ya kamata mu sani, ba wulakanci ba ne. Al'umma musulmi ya kamata mu sani, ya kamata muna da wannan tarbiyyar, ya kamata mu sani duk ɗan adam yana buƙatar hutu. Muna ganin yanzu inda hawan jini yake bibiyar mutane. Idan za a je gidan mutum, mu zaɓi lokacin da za mu je gidan mutum. Na taɓa sanin wata uwa, uwa ce ba wai ba uwa ba, uwa ce wanda ta yi naƙuda ta haifa ya, da sassafe ƙarfe 7 tana gidan yarta. Sassafe ƙarfe 7, mu da iyaye mata, sassafe ƙarfe 7 tana gidan yarta. Yau ta je, gobe ta je. Wata rana sai mijin ya ce, wallahi kar ki ce na wulaƙanta ki, amma baba tana takura mu, baba tana takura mu. Sai ta ci ce zan yi plan, amma na sani daga wannan ba za ta ƙara zuwa ba. Sai ya ɗauko mattress ɗinsu ya fito da shi falo, ya sa boxers, sai ya ce ta tuba riga, ya ɗan rufe sama, ta ɗan rufe, suna baba na doka sallama, sai ya rungumi a tun daga ranar ba ta ƙara zuwa da sassafe ba. Ba abin da take so ta gani ba kenan, to ai ta gani. Ya kamata mu san mutuncin kanmu iyaye da ƴan uwa musulmi, mu san darajar kanmu, mu san martabar kanmu. Ya kamata mu san wannan. Abin da ya biyo baya shine ya kamata mu zamanto masu plans a rayuwa. Rashin plans yana daga cikin abin da yake mana, yake keta cikin auratayyar mu, ya mana bazata a cikin aure. Rashin sanin plans yana keta cikin auratayyar mu, ya mana bazata. Kar ki ɗauka ko kun yi aure kun je bacci ne a gidan miji, ba bacci ake zuwa ba. Kar ku ɗauka yanzu ne irin zamanin da zan, kamar da na fara da farko na ce muku, duk opportunity da mutum ya samu, ki yi amfani da shi ki samu aljanna. Duk opportunity da kika samu, ki yi amfani da shi ki samu aljanna. Ga opportunity, an ɗaura aure, an ba ku rabin addini, an ɗaura aure, duk abin da za ki aiki, wanki boxers ɗin miji, wanke kayan shi da in za ki iya, sharan gidanki, abinci, duk abin da kika yi ana baki lada. Murmushin da zaki a baki lada, mu'amalan auratayya a baki lada, duk abin da zaki na biyayya a baki lada, domin Allah ne da manzansa suka ce ku yi biyayya wa mazajen ku. Saboda haka ba wai kana yi wa kanka ba ne, kana dauriya ne ka samu abin da zai baka aljanna. Cikin abin da zai ba mu aljanna, mun zauna muna gani shedan yayi alƙawari wa Allah subhanahu wataala sai ya ɗeba na ɗiba. Shedan alƙawari ne wa Allah. Kar ki ɗauka ko an cuce ki ne na kina shan wahala gida, wallahi ba haka ba ne. Akwai ranar ƙin dillanci. Ba matan da ta zo duniya don ki kwanta haka kawai ki samu aljanna a kwance, wallahi ƙarya ne. Dole sai an wahala kafin a samu. Kar ki ga kaman ko bokaye da ƴan tsubu za su baki mafita a aure, babu shi. Kar ki ga kaman ƴan fim da kike kallo za su baki mafita a fim, ba za su baki ba. Indian film series ba za su baki mafita a fim ba, ko da a aure ba, ko da bakin wasa. Mu duba gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam don mu gane yaya ake zamantakewan auren, yaya ake yi a gidan auratayyar. Mu duba Nana Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, ita ce shugaban matan aljanna. Babanta sallallahu alaihi wasallam shine shugaban mutane da aljanu, badaɗin Allah, shine shugaban aljanu da mutane. Amma mu duba mu gani, ya tafi aiki yaƙi, sai na Ali ya je yaƙi. Da ya je yaƙi sai ya dawo, sai ya ce mata ta je wurin babanta sallallahu alaihi wasallam ta roƙi a bata bayi ko a bata baiwa da za ta dinga taya ta wanke wanke da shara da ayyukan gida, saboda hannunta ya yi kanta, hannunta ya kumbura saboda niƙa da hannu, saboda daka, saboda aikin gida. Yar fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hannunta ya kumbura. Da aka tashi aka je, ki duba yanzu muna da injin wanki, akwai injin wanke-wanke, wani labulan ma a gida akwai remote, masu aiki a gidan mu har da chef masu dafa mana abinci. Amma wallahi wata ba za ta yi wata 3 ba an kore ta. Me yasa? Saboda babu Allah a cikin zuciyarmu. Ba auren ba ne a gaban mu, don ba mu ɗauki auren ibada ba. In mun ɗauki auren ibada za mu tsira. Aure ba fashion ba ne, ibada ce.